A yau ne kotun ɗaukaka ƙara ta yi zama na ƙarshe, inda ta tabbatarwa da Alhaji Aminu Ado Bayero tabbacin cewa shine sarkin Kano. Abin da ya rage yanzu shine hukuncin kotun ƙoli, wacce daga ita ne duk yadda ta yanke hukunci shikenan an tabbatar da sarki. Idan kotun ƙoli ta tabbatar da Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, to fa Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ba shi da hurumi na ci gaba da zama a matsayin sarki. Kotu tana iya amfani da ƙarfi na doka wajen kama shi. Kamar da ta tabbatar da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarki, to fa Alhaji Aminu ba shi da hurumin ci gaba da cewa shine sarki, kamar da in ya matsa tana iya amfani da doka wajen kama shi. Mutane sun yi maganganu game da wannan mataki na kotu da yanayin da ake ciki na barazanar abin da ka iya faruwa ranar Idi, na yin Idi guda biyu ranar sallah ko yin hawan sallah guda biyu tsakanin sarakunan guda biyu. A cikin wannan shiri muna tafa da wasu takaitattun bidiyo guda uku waɗanda suke ɗauke da bayanai akan wannan batu da ma wasu abubuwa da suke da
Masu sauraro da jama'ar Kano, muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode ma Allah madaukakin sarki saboda nasarori da muke samu a harkar shari'a da ta shafi masarautar Kano, wanda shi Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar da ƙara, kuma abubuwa da baya wanda kamar yadda kuka sani sun faffaru. Kuma yau a cikin ikon Allah mun zauna a kotu, kuma dama abin da muka zo da roƙo ne cewa kotu ta ba mu dama mu ɗaukaka ƙara akan abubuwan da aka yi da muka ga cewar an saba wa doka. To cikin hukuncin Allah, kamar yadda kuka sani, dama mun nemi wannan gaba ne domin 'yancinmu ne, damar mu ce, amma kuma muna da damammaki da yawa. Wannan a ƙarshe muka yi amfani da dama ta gaba wacce take wato wajen miƙa shi record na abubuwan da ya faru a ƙaramin wato a kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja zuwa kotun ƙoli. Kuma doka ta bayar da cewa daga lokacin da ka yi transmission of record ka kuma kawo appeal number, to ita kanta kotun da kai wa appeal ɗin ba ta da hurumi da za ta saurari komai. Kuma cikin yadda Allah mun yi transmission na record jiya, mun samu appeal number ta Supreme Court, kuma mun je mun sanar ma da kotun appeal da cewa tun da mun riga mun tafi babbar kotu da take wato kotun ƙoli, muna so ta dakatar da komai ta saurara, domin babu wani file a gabanta yanzu, komai ya koma gaban Supreme Court. Kuma kamar inda ka sani, ita shari'a dama daga lokacin da ka ɗaukaka ƙara, in dai har kai transmitting record, wato duk abin da aka yi a kotun ƙasa ka ɗaukaka ka kai shi gaba aka baka namba, to fa duk abin da wannan kotun ta yi ta ƙasa fa it is wato kamar an dakatar da shi ne gaba ɗaya. Saboda haka maganar cewar abin da ya faru a Supreme Court ranar 14 ga amin kotun appeal, abin da ya faru ranar 14 ga wata yana nan, to mu wannan zamu iya mu ce ma babu shi da yanzu, domin menene? Mun ɗaukaka ƙara kuma mun yi transmitting record. Sannan ina amfani da wannan dama da Allah in ƙara kwantar da hankalin mutane da su fahimci da cewar fa duk wannan shari'ar da ake yi akan maganar sarki ko masarautar Kano, babu gurin da shi Aminu Ado Bayero fa ya ce shi ne sarkin Kano. Aminu Ado Bayero bai yi ƙara ba ko zuwa yanzu ko a gun 'yan sanda da cewar yana jayayya da jihar Kano ko kuma gwamnatin jihar Kano ta cire shi. Aminu Ado Bayero bai yi jayayya ko a kotu ko a gurin 'yan sanda da cewar bai so a dawo da Muhammadu Sanusi na biyu ba. Saboda haka ko da mun koma ku shari'ar ma da shi Justice Liman yayi, kada mu manta fa Justice Liman kansa ya tabbatar da cewar dokar da majalisa ta yi ta 2024 tana nan ita ce doka, kuma wannan doka fa ita ce ta sauke wato dukkan wasu sarakuna da aka kafa a 2019. So muna nan akan bakanmu da cewar dokar da take kafa masarautar Kano guda ɗaya ita ce 2024, kuma ita ce doka guda ɗaya wacce har a yanzu hatta kotun ma da aka ce ba ta da hurumi ta Justice Liman, ita kanta ta tabbatar da wannan doka. To daga lokacin da ta tabbatar da doka kuwa, kaga babu wani jayayya akan dawo da akan cire shi Aminu Ado Bayero da dukkan wasu sarakuna da dukkan wasu da aka ba su mukamai, har da shi kansa wato Aminu Babba Dan Agundi, domin shi aikin meka ne kawai. Kuma inda a ce zuwa aka yi aka ce a an cire Aminu Ado Bayero an naɗa wani sarkin a wannan ƙarƙashin doka ta 2019, daga nan ne shi Aminu Babba Dan Agundi zai ce a matsayinsa na king maker ba a shawara da shi ba. Amma ɗaki baya tashi ragaya ta zauna. Daga lokacin da dokar da ta kawo Aminu Babba Dan Agundi aka cire ta aka kawo wata, to kaga dukkan abin da ya shafi Aminu Babba Dan Agundi da sauran king makers da su sauran sarakuna na Rano na Ƙaraye da shauransu na wancan zamanin da doka ta 2019 duk.
Sun tafi. Saboda haka a yanzu, kamar yadda nake sanar muku, babu wata shari'a guda ɗaya da Aminu Ado Bayero yake yi, ko da gwamnatin jihar Kano, ko kuma da Khalifa Muhammadu Sanusi. To saboda haka ta yaya ne ma za a kira shi sarki bayan babu wani guri da suka ko ya kai ƙara ko ya nema da cewar shi sarki ne? Babu ko guda ɗaya. Bai kai gun 'yan sanda ba, bai kai kotu ba. Halama kotun da ya kai magana ce ta cewa an rufe shi a wuri ɗayan hana shi yawo, kuma kotu ta ce a bashi ya yawo tunda cilallen sarki ne.
Abba Kabir Yusuf, Injiniya Abba Kabir Yusuf ko ya fito ya ce za a yi hawan sallah lami lafiya bana, wancan shekaran ba a yi ba. Wa yake nufin zai yi hawa? Sarki Sunusi Lamido Sunusi. Shi ma sarkin Kano Aminu Ado Bayero. To na kira shi da sarkin Kano tunda kowannensu yana gaya sarki ne shi. Shi ma ya fito ya ce zai hawa. Ina fata an gane. Shi ma a Kano fa. Wannan yana samun kariya daga gwamnatin jiha tana tare da shi, wancan yana samun kariya daga gwamnatin tarayya tana tare da shi. Yanzu dan Allah, dan girman Allah jama'a, wannan alkhairi ne? Yanzu ba so ake a haddasa mana fitina ba. Kano fa cibiyar arewa ne, cibiyar arewa ne Kano. Idan aka zo aka haddasa zaman lafiya a jihar Kano, aka haddasa bala'i da fitina da tashin hankali a jihar Kano, aka hana jihar Kano zaman lafiya, kamar an hana Najeriya gaba ɗaya, ko kamar an hana arewacin Najeriya zaman lafiya ne. Yanzu in Sarki Aminu Ado ya fito ya ce zai yi hawa, Sarki Sunusi Lamido ya fito ya ce zai yi hawa, an haddasa rashin zaman lafiya a Kano ko ba a haddasa ba? Wa'inda suke ƙoƙarin dole sai sun haddasa fitina da bala'i da tashin hankali a Kano saboda ra'ayinsu na siyasa, wallahi muna kiransu su ji tsoron Allah, su tuna mutuwa, su tuna mutuwa. Za ka iya mutuwa yau ka koma zuwa ga Allah. Me riban ku in kun haɗa tashin hankali, kun haɗa fitina a Kano? Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, 'yan Kano ba su zaɓe shi ba? Sun zaɓe shi. To me riban shugaban ƙasa idan da sa hannun shi aka haddasa fitina a Kano? Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, me riban shi in aka haɗa kai da shi aka haɗa fitina a Kano? Kwankwaso, in an haɗa kai da shi an kawo fitina a Kano, wata riba zai samu? Saboda haka muke kira malamanmu, shugabanni na addini masu daraja da kima. Na fara jin Malam Pantami ya yi magana, wajibi ne su fito su yi magana akan wannan matsalar, domin in aka bari aka zo kowannensu ya fito aka yi clashin, aka kashe rayukan mutane, suwa suke da alhaki? Su suke da alhaki. Kuma duka wannan abin da kuke gani ana yi, wallahi saboda ra'ayin wasu 'yan siyasa ne, ra'ayin wasu 'yan siyasa. Su ba su yadda ba a kan mulkin su da za su samu, ko mutane su zauna lafiya ko kar su zauna lafiya, ko ai tashin hankali, ko talaka ya shiga bala'i, ya shiga duk ma me zai shiga, in dai su bukatan shugabancin su da mulkin da suke nema zai biya, to ba su damu ba duk ma abin da za a yi a yi. Su ne Allah yake ba mu labarin su: innal muluka iza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Allah ya ce wa kazalika yaf'alun. Masu mulki mafi yawa azzalumai, iza dakalu qaryatan afsaduha, Allah ya ce idan suka shiga alƙarya, lalata alƙaryar suke yi, su tarwatsa ta, wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Duk wani mai iko da mulki ɗaukakakke wanda jama'a suke girmamawa, sai sun mai da shi kaskantacce. Wa kazalika yaf'alun. Allah ya ce wannan fa shine abin da suke aikatawa. Malamai suka ce fi kulli waqatin wa fi kulli hinin wa fi kulli zamani, a kowane lokaci, a kowane zamani, shine abin da suke yi. Saboda haka wannan ba alkhairi bane. Allah madaukakin sarki ya ba da iko Na daidaita wannan matsala. Duk wanda yake da sa hannu, ya Allah muna roƙonka, duk wanda yake da sa hannu a wannan bala'i da yake nema ya afku a jihar Kano, ya Allah, in mai shiryuwa ne ka shiryar da shi, idan ba mai shiryuwa bane Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka zaunar da Kano lafiya, Allah ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk wanda yake so ya hargitsa mana ƙasa, ya hargitsa Kano, ya hargitsa arewacin Najeriya, ya jefa ma Najeriya rashin zaman lafiya, ya Allah kowaye, in mai mulki ne Allah ka ƙwace mulkin, idan ɗan siyasa ne Allah ka sa ya ci taliyan ƙarshe, in ba sarake ne Allah ka raba shi da sarautan shi, in ɗan kasuwa ne Allah ka sa ya mummunan asara, in talaka ne, wani da za ka yi matalaka kuma? To Allah ya shiryar da shi, dan shi bai da komai. Allah ya kiyaye. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
To masha Allah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. A wayewar garin yau, a cikin iyayenmu malamai na jihar Kano akwai ɗansu daga ciki wani ɗan ɗariƙar ƙadiriya ne, wanda duk duniya kowa san ɗariƙar ƙadiriya ta ba mu gudunmuwa muka ci zaɓe a jihar Kano. To kusan wani abu da ce ya faru tun daga lokacin da muka kafa gwamnatin mai albarka ba da wa'annan bayan Allah ba. Amma gwamna baya laifi. Akramakan lawo, duk abin da ka faɗa daidai ne. Allah ya taimaki malam, gyara na guda ɗaya ne. Mai girma gwamna iya da wakilci. Mai girma gwamna ya yi advisor mai ba shi shawara akan harkar addini. Mai girma gwamna ya yi SSA Ali Muhammad Bichi mai ba shi shawara akan harkar addini. Ga Malam Usamatu Salga. Malam Usamatu Salga, Ali Bichi, Malam Ali Bichi, ku sani cewa kujerar da mai girma gwamna ya baku amana Allah ce, kuma sannan amana al'ummar jihar Kano ce. Roƙon da nake a gare ku dan girman zatin Allah, tun da har wa'annan bayan Allah suka fito suka faɗi damuwarsu, wasu daga cikin mabiya ɗariƙar ƙadiriya sun ba mu gudunmuwa tun cin zaɓenmu ba a waiwaye su ba. Malam Usamatu Salga, Malam Ali Muhammad Bichi, ni ban da mukamin komai a cikin gwamnati, kuma haka zalika abu mai wahala a cikin rayuwa ta ganin mai girma gwamna, hatta da cewa ɗin ƙaramar hukuma wahala yake min. Dan girman zatin Allah, ku je ku gayawa mai girma gwamna saƙon ɗaya daga cikin wasu daga cikin ƙadira na jihar Kano sun ba mu gudunmuwa mun ci zaɓe, amma ba a waiwaye su ba, domin sun yi rubuce-rubuce, sun yi postin kala daban-daban. Sai yau ɗaya Allah ya haɗa ni da bidiyo ɗaya daga cikin 'ya'yan malamanmu na jihar Kano ya tura mai girma gwamna takarda. Na ce bisa girmama ga mai girma gwamna.